Na farko, ita kanta jam'iyyar NDC ɗin ta Tinubu ce.
Yau fa an fallasa komai, dan yau an tona asirin Kwankwaso, an tona asirin Peter Obi, inda kawai zagon ƙasa suke wa Najeriya, suke cin mutuncin talaka, inda ba sa son talaka ya ci mutunci daga su sai aljinsu. Dan Allah ku kalli wannan bidiyon, ku ga inda aka farke wa Kwankwaso zani a kasuwa, aka tona mu Peter Obi asiri, aka mai zigidir a kantin Kwari.
Na farko, ita kanta jam'iyyar NDC ɗin ta Tinubu ce. ADC ita ce ba ta Tinubu ba. Din Najeriya ɗan adawa na gaskiya shine Atiku Abubakar, domin shi tsaya ya dage, amma NDC ta Tinubu ce.
Yanzu wani ba
Da ai sharhi nake maka. NDC ta mai girma shugaban ƙasa Tinubu ce.
To ya aka
So da da Peter Obi da Kwankwaso dukkanin su Tinubu za su yi wa aiki. Ina dalili? Idan da inda abin gaskiya ne, adawar za a yi a Najeriya, adawar za a yi lokacin da Kwankwaso da Atiku da Peter Obi da suka haɗe waje ɗaya, tabbas muna shayi. Tabbas, eh. Amma daga baya yanzu da suka rabu, wala ba ma shayin su.
Me yasa?
Dalili kuwa, kamar yadda ka faɗa, Atiku, mai girma Atilaji Atiku Abubakar ya zo na biyu a zaɓen da ya gabata, Peter Obi ya zo na uku, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo na huɗu. To sai suka haɗe wannan ƙuri'un da kuma a wancan lokaci da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗe da Atiku, Peter Obi da ya ci yankin Inyamurai, wannan ƙuri'a miliyan 1 ta Kwankwaso da isamu, duk da sun yayyanke mana, don ya samu ƙuri'a ta fi haka. Wallahi ta fi haka, wallahi ta a babala a mu akan Kwankwaso ba za mu taɓa yin wa Kwankwaso ƙarya ba, saboda ya taimake mu, mai gidanmu ne, mai gidan iyayen gidanmu ne. Wallahi ƙuri'a Kwankwaso ta fi miliyan 1, yanke ta akai. Da an tsora wa Atiku, Atiku ya kaɗa mai girma shugaban ƙasa a lokacin. To yanzu lokacin da suka haɗe, idan da an shiga, mun shiga zaɓen a haka, kada mu za su. Amma saboda mai girma shugaban ƙasa, he is a far-sighted leader. Allah, he is a far-sighted leader. Kawai sai yi dabara in shiga cikin su ta ƙarƙashin ƙasa, muka farraka su. Yanzu da Peter Obi da Kwankwaso sun fita, to kaga Peter Obi ya ɗauko ƙuri'a Inyamurai, tana nan dama a dunkule take, tasu ce. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yar ga ba zai ci Kano ba yanzu, so da ba shi ne a takarar shugaban ƙasa ba. Da shi ne a takarar shugaban ƙasa, duk wanda ya ce maka Kwankwaso ba zai ci Kano ba, ƙarya yake, sai ya ci.
Yan Kwankwasiya suna
Wallahi, wallahi, 'yan Kano, ai 'yan Kano suna da ƙishirwar a tsaye da nasu takarar shugaban ƙasa. Dukkanin ma duk wanda ya ce da kai a lokacin ba zai Kwankwaso ba, ƙarya yake yi.
To ai aminu
Ina kai ka, ƙarya yake yi. Duk ɗan Kano in aka tsaye da Kwankwaso sai ya zaɓe shi, da ɗan Jigawa in ya ce da kawai ba zai a Kwankwaso ba, ƙarya yake wallahi. Har mu inda Kwankwaso na takarar shugaban ƙasa, in muka ce ba za yi ba, ƙarya muke yi. Amma me ya faru yanzu? To yanzu ƴan ƙuri'a ta da zai samu, sai kawai Peter Obi ita. Shi kuma Atiku dama ba cin arewa yake ba, 'yan percent.